Kaga sufaye sai suka riƙe hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa duk wanda ya ganshi a mafarki to zai ganshi a fili. Sai suka riƙe shi a matsayin dalili da ke nuna cewa duk wanda ya ga Annabi a mafarki zai ganshi a fili, akan cewa ana ganin Annabi kiri da muzu a fili bayan ya mutu. Shi yasa zaka ga yana da wahala ka samu wani sufi fitacce, wani dan bid'a gawartacce daga cikin mabiyan dariƙun sufaye, sai kaga yana da cewa ya ga Annabi kiri da muzu. Me ya madogaraka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadha la yatamathalu ash-shaytanu bi. Da wanda ya ganni a barci zai ganni a farke, saboda shaydan baya kama da ni. Da shi suka kafa hujja. Shine sai kaga kazamin sufi, gawartaccen dan bid'a, sahiri, boka yana da cewa yana haɗuwa da manzon Allah fili da fili. Shi yasa za ga mabiyansa masana wannan da'awa. Ba ku sha gani ba ko ku sha labari cewa mace ta ce ta ga manzon Allah kiri da muzu. Shekarun baya akwai ta kazaman mace da ta ce ta ga Annabi, bal kullum yana zuwa wurinta. Ƙarƙashin wannan da'awar tasu ta samu. Shehu Ahmad Tijani kullun Annabi na zuwa wurin shi, kai kullun yana ganin Annabi. Balera ne ku biyu a sati, Annabi na zuwa wurin shi ranar Litinin da ranar Juma'a. Bal Annabi fa ke zuwa wurin shi. To cikin bin waye girmama wani, wanda aka zo aka tarar da shi ko wanda ya taho wurin wanda ya zo ya tarar da shi? Waye fi girma cikin bin? Wanda aka tarar da shi shike da abin nema. To Ahmad Tijani yana garin su Fas, Annabi ke zuwa ya fito daga cikin kabarin shi isko shi garin su. Hujjaj bayan Allah sun ta aikin hajji ko umara suna ta sallama, Annabi ya fita ya tafi yana Maroko. Haka dagutun su Inyas ya ce lokacin da aka kai shi Faransa, ya ce ya gama da Annabi a Paris, capital ta France. Ya ce mafi yawa sai ga Annabi Faransa. Har ya dinga cewa wai shin ko dai nan ne inda Annabi yake ma gaba ɗaya Faransa yake. Subhanallah. Don ga hadisin kuma suke ruku. A tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu ɗaya daga cikin sahabban Annabi da ya da'awa cewa ya ga Annabi a fili bayan mutuwarsa, babu. Kuma ya za a yi irin wannan da'awa? Tare da cewa suna buƙatar su yi su gan shi. Sahabbai sun samu saɓani bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin sabanin da ya bayi zuwa ga zubar da jinani masu tsarki na sahabban Annabi. Ku tambaya me ya faru a waqa'atul Jamal da Siffin. Sahabbai ne masu karamci masu girma, suka dinga yaƙa junansu ƙarƙashin ta'amuranci na munafikai daga ƙasa, aka dinga karkashe juna. In Annabi ya zo France wurin Shehu Inyas ko ya zo Fas wurin Shehu Ahmad Tijani a lafiya lau kawai dan ya kai mai ziyara sai fira, Annabi ba zai je ba dan ya tsagaita wuta da zubar da shi ne tsakankanin sahabban shi. Fi sabilillah jama'a, ina hankalin ku ya tafi? Sai Annabi ya bar sahabbansa da suka fi komai kima a wurinsa, sahabban da Allah ya tsarkake su a Alqur'ani mai girma, ya ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Su yaƙi su zubar da jinanansu. Annabi bai zo ya ba su haƙuri ba, bai zo ya lallashe su ba, bai zo ya nuna cewa kai ka fi gaskiya da wannan ba, dan haka ku tsagaita wutar yaƙi tsakankaninku ya ku sahabbaina. Sai ya ƙi yin maslaha ta zub da jini, ya zo na kama Shehu Ahmad Tijani ziyara a Maroko sana fira da shi. Ina hankulanku ya ku ƴan Tijaniya? Da haka ne za a yaudare ku cikin sauƙi. So nawa Abubakar yake tamanni yana gurin cewa ina ma da Annabi yana nan, idan wata mas'ala ta ilimi ta gagare sa sai ce ina ma da ce Annabi yana nan. Ashe kaga suna gurin cewa a ce Annabi yana mi yana nan tare da su bayan ya mutu, amma bai fito bai warware musu mas'ala ta ilimi ta addini. Ya fito yana zuwa wurin maulidi da ya cakuɗe da maza da mata, ana zuba iya shege ana iskanci a wurin. Ya zo idan za a karanta jauhara ya zamne tsakankanin ɗibga ɗibgan fasikai masu aski gimi suna taka wanduna. Kai jama'a ku farga ku san me kuke yi wallahi.